أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Muna gode wa Allah ta'ala da ya kaddari sake haɗuwar mu a wannan aji, a wannan makarantar mai albarka, makarantar Abu Yasir Institute. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu wajen faɗar daidai da kuma aiki da shi. A satin da ya gabata mun tsaya a lokacin da wato Malam Abubakar Aljazairi a wannan littafi mai albarka, littafin Hadal Habib Ya Muhib, yake mana bayani game da wato salsala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, menene nasabarsa a taƙaice. Inda ya koma mana can baya ya datso tun daga kan wato Annabi Ibrahim alaihi salam. Mala yake cewa addauhatul karima. Addauha wato irin ƙatuwar bishiyar nan, ma'ana kamar bishiya da kuma tushen inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Yake cewa min diyaril kufri wa tughyan, ma'ana daga wato ƙasa ta kafirci da kuma wato ƙetare iyaka. Yake cewa min ardi shirki wa zulm lil insan, daga ƙasar da take cike da shirka da kuma zalunci na ɗan adam. Wanda wannan yana nufin wato inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya fito kenan, inda aka fi sani a yanzu da wato area ƙasar Iraki. Domin asalin inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya fito yana ƙasar Iraki ne a yanzu, wani gari da suke ce mai Ur, garin Kaldaniyin, inda aka yi wasu sarakuna masu tsageranci waɗanda ba sa son bin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk wanda ya karanta ƙisar Annabi Ibrahim alaihi salam ya san irin gwagwarmayar da ya sha da su, har suka yi ƙoƙarin wato su ƙona shi saboda ya karya gumakansu, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsiratar da shi. Saka daga wannan garin da yake cike da waɗannan abubuwa na kafirci da shirka da zalunci, خرج مهاجرا إبراهيم مع ابن أخيه هاران لوط عليه وعلى إبراهيم وآله السلام. Yace yake cewa daga wannan garin ne Annabi Ibrahim da ɗan ɗan uwan shi, wato ɗan ɗan uwan shi, ƙane shi kenan, Haran, ɗan uwan Annabi Ibrahim alaihi salam shine Haran ɗin, wanda ɗan shi wanda shi Annabi Lut alaihi salam, daga wannan garin suka fito suka yi hijira. Kamar da yadda Allah yake faɗa mana a cikin suratul Ankabut, yake cewa fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Ma'ana bayan ya gama kiran mutanen shi, Annabi Lut alaihi salam shi kaɗai ne ya yi imani da shi. Ya kuma ce inni muhajirun ila rabbi, lallai zan yi ƙaura zuwa ga Ubangiji na. Ma'ana zan bar wannan gari na kafirci, zan yi ƙaura zuwa garin da wato zan samu sake in bauta Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya dace. Da haka daga wannan gari suka yi hijira da shi da Annabi Lut alaihi salam suka nufo garin Sham. Mala yake cewa wattakhadha Ibrahim al-ard al-mubarakata muhajaran ard sham allati barakaha Allah lil anam. Yake cewa Annabi Ibrahim ya riƙi garin Sham, wato ƙasa da take mai albarka, ƙasar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata albarka, ya zamo nan ne wurin hijirar shi. A garin Sham gari ne mai albarka kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah ya ambata mana cewa ya yi wa wannan garin albarka. Nan ne wajen da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira daga garin shi ya sauka a gurin. Yake cewa wahalla Ibrahimu yawman bi diyari Misr wa huwa yahmilu risalata tauhid. Yake cewa a cikin wato tafiye-tafiye da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, Wato tafiya ta taɓa kai shi garin Misra. Garin Misra ne suke yadda muka sani. Tafiya ta taɓa kai shi wannan garin. Yana ɗauke da wato saƙo na tauhidi, yana kiran mutane zuwa ga abautar Allah subhanahu wa ta'ala, a yi jifa da duk abin da ya saɓa wa bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa fakana an akrama Allah Sara zawja Ibrahim bi atiyatin hiya ni'mal hadiyya. Yace a wannan tafiyar ne Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa Sara mata Annabi Ibrahim wato wata kyauta, wanda kyauta ce wato mai girman gaske, wanda wannan kyautar ba komai ba ne wato illa wato Hajar al-Misriya ummi Ismail wa jaddat al-Adnaniyyin ajma'in. Ma'ana kyautar ita ce samun Hajara mahaifiyar Annabi Ismail, wanda kuma ita ce kaka ga dukkan Larabawan da suka fito ta tsatsan Adnan, wato tsatsan da ake kira da Al-Arab al-Musta'riba. Wannan jawabin ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya tabbata a Sahih Bukhari, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu kanshi a garin Misra, inda ya tarar da wani sarki azzalimi, wanda daga cikin ɗabi'un da sarkin nan ya shahara da su shine duk inda ya ga kyakkyawar mata, wato yakan yi ƙoƙarin ya ƙwace ta. Idan ya zamo namijin da yake tare da wannan matar mijinta ne, to yakan kashe shi. Idan kuma ba mijinta ba ne, ɗan uwa ne kawai, yakan ƙwace ta ya haƙura da haka. To Sara alaiha salam wato tana daga cikin mata da Allah subhanahu wataala ya ba wa baiwar kyau, kyakkyawar gaske ce. Da haka mabiya wannan sarkin suna ganin ta sun san wato wannan tana cikin matan da sarki zai yi wato farin ciki idan ya samu irinsu. Da haka take suka ɗauke ta suka tafi da ita sarki. To kafin ta tafi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya mata wasici, yake ce mata, ki faɗa wa sarkin cewa ni ɗan uwanki ne. Ma'ana kar ki yadda ki ce mai ni mijinki ne, ki ce mai ni ɗan uwanki ne. Yace kuma in kika lura babu wani musulmi a nan in ban da ni da ke. Naka ke ‘yar uwata ce a musulunci. Da haka da ta je ta sanar da sarkin cewa ɗan uwanta ne, ya yi ƙoƙarin isa gare ta, amma ta ɗaga hannu ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ta daga sharrin shi. Ya yi ƙoƙarin ba ɗaya ba ba biyu ba, amma duk lokacin da ya nemi ya isa gare ta sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba ta nasara a kan shi, sai ya kasa. A ƙarshe ya nemi ta mai addu'a, Allah ya yaye mai abin da ya same shi, ta mai addu'a. To ƙarshe dai ya cire tsammanin wato zai iya samun wani abu game da ita, ya kuma ɗau wato Hajar, ɗaya daga cikin wato kuyangi da suke tare da shi, wanda kuyanga ce mai girma mai daraja a cikin wato wannan gari na garin Misra, ya ba wa wato Sara alaihi salam a matsayin kyauta. Wannan ya faru ne a wannan tafiya da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi zuwa garin Misra, wanda cikin ƙaddarar Allah wannan Hajar alaihi salam ita ce ta zamo mahaifiya ga Annabi Ismail alaihi salam. Malai ci gaba da cewa wahabat Saratul Karima jariyataha Ibrahima fatasarraha fa anjabat Ismail. Yake cewa Sara wadda take mata ce mai karamci, ta ɗau wannan baiwar da wato ta samu ta ba da ita kyauta ga mijinta Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ya mai da ita wato ta zamo sadaka, wanda ta kuma haifa mai ɗan shi Annabi Ismail alaihi salam. Yadda abin ya faru shi ne Sara alaihi salam, kamar yadda Allah ya ba mu labarin ta a cikin Alƙur'ani, wato mata ce da ba ta haihuwa. Kamar yadda lokacin da mala'iku suka zo da bisharar Annabi Ibrahim zai samu ɗa, wato haihuwar Annabi Ishaq alaihi salam, Sara da ta ji labari abin da take cewa shine a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykhan inna hadha la shay'un ajib. A wani wurin kuma a cikin Alƙur'ani take cewa ajuzun aqim, ma'ana tsohuwa ce wadda ba ta haihuwa. Kasancewar ba ta haihuwa, ta ɗau wannan baiwa ta ba Annabi Ismail Ibrahim alaihi salam, Ta ce ƙila Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da zuri'a ta hanyar wannan baiwa. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya karɓi wannan baiwa, ya mai da ta sadaka. Allah kuma ya yi mai albarka, ya samu ɗan shi Annabi Ismail ta hanyar wannan baiwa Hajar alaihi salam. Amma da yake cewa wa yasuqu Allahu aqdaran ila aqdar, yake cewa wato Allah sai ya kawo kaddara akan kaddara, mana tsari da Allah subhanahu wataala yi da kuma wasu abubuwa da Allah ya kaddara za su faru, sai ya janyo wato tadiqu saratu fatadiqu bi sarati dar haythu alamaha an talida jariyatuha ghulaman zakiyan wa tuhramahu hiya. Ma'ana saboda wani tsari da kuma wani abu da Allah subhanahu wataala ya kaddara zai faru, sai Sara sai zama wato ta samu kunci a ranta. Yanzu ita ce matar gida amma ba taɓa haihuwa ba, amma ga baiwarta ita kuma ta zo ta haifi ɗaya, yanzu ta zama ita ce kusan wato kamar yadda ake cewa ita ce mai gidan, tunda ita ce take da ɗa a gidan. Wannan sai zama wato ya yi wa Sara bai mata daɗi ba kuma da ƙunci da ta ji a ranta. Ta ya wannan za ta samu ɗa ta zo ta mallake gida tana baiwa, ita kuma tana matsayin uwar gida wanda ita ce asalin uwar gijiyarta, ba ta da komai. Wannan bai mata daɗi ba. Wannan kuma ƙaddara ce ta Allah subhanahu wa ta'ala saboda abin da ya tsara zai faru. Ba da cigaba da cewa bi idnin min Allah yakhruju Ibrahim bi jariyatihi ummi waladihi mustakhfiyan mustahiyan fatu'fi Hajar athara aqdamiha mubalaghatan fi ikhfa'i amriha. Yake cewa dalilin wannan abin da ya faru, wanda duk kaddara ce ta Allah, Allah ya kaddara akwai abin da yake son ya aiwatar. Annabi Ibrahim bayan Allah ya bashi izini ya fito tare da wannan baiwa tashi ko kuma matar shi kenan, mahaifiyar ɗan shi Annabi Ismail, ya tafi da ita a ɓoye, wanda ana cikin tafiya kamar yadda malam ya bayani, Hajara tana wato jan wato rigarta tana shafe sawunsu saboda kar ma wato ita Sara ta san inda suka tafi. Duk tana wannan ne saboda kar a gane inda suka tafi. Annabi Ibrahim da izinin Allah ya ɗauke ta, ya fita da ita daga garin Sham, ya tafi da ita wato inda za mu zo mai bayani a kai nan gaba. Amma yake cewa wa nukhrij al-qalam al-an min al-habs linutabi al-hadith an ard al-unsi wal quds. Yace to tunda mun zo wannan gaba, to yanzu bari mu sake wato dawo da alƙalamin wanda ɗazu muka ɗan ba shi hutu game da abin da ya shafi waccan ƙasa ta annabta inda aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu hutun ya ƙare, da haka za mu ɗau alƙalami mu sake dawowa mu ci gaba da bayani game da wannan garin, wanda wannan shi ne garin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya nufa tare da matarsa Hajar da kuma ɗansa Ismail alaihi salam ajma'in. Shi ne ma da ya ci gaba yake cewa innahu bil wadi amin. Ya ce wannan waje da Annabi Ibrahim ya nufa wato shi ne wajen da wake wato kwari mai aminci. Al-muhat bi jibali Faran min ardin tayyibati mubaraka, wanda yake kewaye da duwatsun Faran, wanda Faran kamar yadda muka ambata a zaman da ya gabata, wato sunan da wato ake kiran ƙasar Makka kenan a littafin Bible. A duk bisharar da ta zo game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan da ake kiran wannan wajen kenan. Yake cewa garin yana kewaye da duwatsun Faran, kuma gari ne da daɗin gari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai albarka. Nan Annabi Ibrahim ya tafi da wannan mata tashi tare da wannan ɗana shi Annabi Ismail. Yake cewa wa tahta dawhatin azima wada'a Ibrahim Hajar wa tiflaha tarikan lahuma jiraban fihi ta'am. Yake cewa a wannan gari, wato a wannan kwari mai albarka, ƙarƙashin wata bishiya mai girma, a nan Annabi Ibrahim alaihi salam Ya saukar da matar shi ta ɗanta Annabi Ismail bayan ya bar musu guzurin abinci, wato na abincin da yake cikin wato me zan ce ne, salka ne ko kuma salka ta ruwa kenan, ɗan dai abin da ake ɗan ajiye guzuri na abinci, ya ba musu ɗan abin da zai ishe su a wannan gari na Makka. Yake cewa wasiqa'an fihi ma, sannan ya ba musu 'yar salka take ɗauke da ruwa. Wa qafala raji'a, daga nan kuma sai ya juyo, yana ajiye su bai ce musu uffan ba, kawai ya juyo ya ɗauko hanya yana ƙoƙarin dawowa garin Sham. Wa nazarat ilayhi Hajar والدهشة تأخذها والحيرة تنتابها ثم تقول إلى من تكلنا إبراهيم. Ganin wannan yanayi yadda ya kawo su wannan wurin da ba kowa, kuma yana ajiye su ya juya bai ce musu komai ba, wanda ya sa Hajar alaihi salam wato mamaki ya cika ta, ta ruɗe, ta kalli Annabi Ibrahim take cewa to kuma haka ban mu. Wa ardafat tusailu wa ardafat tasaulaha qa'ilatan Allahu amaraka bi hada Ibrahim. Ta ƙara take cewa ya Ibrahim, Allah ne baka wannan umarnin? Fa ajabaha as-sayyidur rahim qailan na'am. Wannan wato shugaba nata, mai gida nata, mijinta, sai ba ta amsa ya ce mata tabbas umarni ne na Allah subhanahu wataala. Faraddat alayhi wa hiya qariratul ayn idan fadhhab fa inna Allah la yudayyi'una. Tana jin ya faɗa mata tabbacin cewa Allah ne ya bashi umarni, sai hakan ta ya kwanta, ta kuma amsa mace bai tabbas in dai Allah ne ya ce ka aje mu anan, to Allah ba zai taɓa tozarta mu ba. Wa dhahaba Ibrahim a'idan ila ardi Sham. Annabi Ibrahim ya kama hanya ya nufi garin Sham. A lokaci yayi da haka anan za mu dakata, sai kuma wato jiko na gaba da izinin Allah subhanahu wataala za mu ɗora akan wannan. A madadin na da kuma wannan makaranta mai albarka da masu kula da ita, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.